GTR Hausa aka kamo a safiyar yau Talata, 31 ga watan Maris na shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Amma yau ɗin ma dai ga abubuwan da muka tattaro muku da suka faru daga daren jiya Litinin zuwa wayewar garin yau. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sun cimma fiye da rabin manufarsu ta soji a Iran. Netanyahu ya ce sun cimma sama da rabin burinsu na yaƙi a kan Iran, amma kuma ya ƙi ya bayyana takamaiman lokacin da za a kawo ƙarshen yaƙin. Jagoran na Isra'ila ya ƙara da cewa batun sauya gwamnati ba shine manufa ba, amma ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar Jamhuriyar ta Musulunci za ta durƙushe daga cikin gida. Netanyahu ya ce har-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa na raunana shugabancin Iran ɗin ta hanyar rage ƙarfin ƙasar na soji da makamai masu linzami da kuma na nukiliyar ta. Kalaman Netanyahu na zuwa ne bayan shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗaya babbar cibiyar fitar da man Iran waje ta tsibirin Kharg, tashoshin samar da lantarki da na samar da ruwa in har Iran ɗin ba ta gaggauta amincewa da yarjejeniyar ba. Fadar gwamnatin Amurka ta musanta maganar da ke cewa kai hari kan cibiyoyi da kayayyakin amfanin jama'a da ba na soji ba hakan ka iya zama laifin yaƙi. To sai dai ita Iran ɗin na ci gaba da jerin hare-hare a yankin Gulf. A cikin 'yan sa'o'i da suka gabata, rundunar juyin juya halin Iran ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da ƙasashen Gulf. A Dubai da misalin ƙarfe 4 na safe, an samu gobara sakamakon fashewar jirgi maras matuƙi da aka kakkaɓo. Lamarin ya faru a kusa da wani gida da aka yi watsi da shi a yankin Albadiya da mutane huɗu suka ji rauni, in ji ofishin kafofin watsa labaran Dubai. Haka zalika, wani tankin mai da ke ɗauke da fam miliyan 2 na mai daga tashar mai a Dubai ya kama da wuta bayan Iran ta kai hari da jirgi maras matuƙi, kamar yadda jami'an Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka bayyana. A Sharjah ma, hukumomin yankin sun bayyana cewa wani jirgi maras matuƙi ya kai hari kan ginin ofishin kamfanin sadarwa na Thuraya a daren jiya, amma babu wanda ya mutu ko ya ji rauni. Ƙungiyar tsaro ta ƙasar Saudiyya ta ce gidaje shida sun lalace bayan fashewar wani jirgi maras matuƙi da aka kakkaɓo, amma babu wanda ya ji rauni. Haka zalika, Iran ɗin da yi ta ce ita ce ke da cikakken iko da mashigin Hormuz. Tsohon kwamandan sojin ruwa Tom Shaf ya ce baya tunanin cewa za a iya buɗe mashigar Hormuz. Shaf ya shaida wa BBC cewa sai Iran ta amince da dakatar da hare-haren da take yi kan jiragen ruwan da ke wucewa, amma kuma amfani da ƙarfi ba zai yi tasiri ba. A cewar Tom, Iran ce ke da cikakken iko da mashigin Hormuz, wannan abu a fili yake, kuma ina tsammanin za su ci gaba da riƙe wannan iko a gaba. Har ma ya ƙara da cewa baya cikin muradinsu su canza wannan hali. A ƙarshe ya ce duk abin da zai faru zai dogara ne ga Iran da irin matakin da za su ɗauka a makonni ko watanni masu zuwa. Shi kuwa shugaba Trump ya ce yana son mallake man ƙasar Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son mallake man Iran ne, kuma mai yiwuwa ya ƙwace tsibirin Kharg, inda yawanci Iran ke samun man da take fitarwa waje. Trump ya bayyana hakan ne a yayin da yake magana da jaridar Financial Times, yayin da dubban sojojin kundin bala na Amurka ke kan hanyarsu ta zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Wakilin BBC ya ce da yake magana a cikin jirgin shugaban ƙasa Air Force One a daren da ya gabata, Trump ya ce Iran a shirye take ta miƙa tsibirin, in ba haka ba zai zama ba ta da wata sauran ƙasa kuma. Daidai kuma daga baya Trump ɗin ya ce za a iya cimma matsaya da Iran, yana mai bayyana jagororin ƙasar da cewa sun yi abin da ya dace. Shi kuwa shugaban Australia ya ce ƙasar za ta kashe dala biliyan 2 wajen tallafawa 'yan ƙasar. Majalisar Zartaswar Australia ta amince da shirin da gwamnatin ƙasar ta ɓullo da shi na sauƙaƙawa jama'a da tallafin mai, wanda za ta kashe dala biliyan 2.5. Firaminista Anthony Albanese ya ce gwamnati za ta rage rabin kuɗin fito kan man fetur da man gas da diesel tsawon watanni 3. Haka kuma ya buƙaci jama'a da su riƙa amfani da ababen hawa na jama'a domin alkinta man don masana'antun da ke buƙatar sa. A wasu wuraren kusan farashin man diesel ya ninka biyu don bayan da aka fara yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Daga ranar Lahadi, wasu jihohi biyu a ƙasar ta Australia sun bullo da shirin wucin gadi na sauƙaƙawa jama'a hawa motoci da sauran ababen hawa na jama'a kyauta. Ita kuwa ƙasar Spain Ta ce ta rufe sararin samaniyarta da jiragen yaƙin Amurka da suka kai wa Iran hari. Ministar tsaron ƙasar Spaniya, Margarita Robles, ta ce ƙasar ta rufe sararin samaniyarta ga jiragen yaƙin Amurka da suka kai har-hare kan Iran. A cewar Margarita, ba za mu bari a yi amfani da sansanin sojin Moron da Rota domin aikata duk wani abu mai alaƙa da yaƙar Iran ba, inda ta ƙara da cewa Spaniya ta fayyace wa gwamnatin Amurka matsayarta tun da fare. Ministan harkokin wajen ƙasar, Jose Manuel Albares, ya ce manufar ɗaukar matakin shine kada a yi duk wani abin da zai iya rura wutar yaƙin. Wani jami'in fadar White House ta Amurka ya shaidawa BBC cewa sojojin Amurka na samun nasara kuma sun wuce nasarar da ake son cimmawa a yaƙin, saboda haka Amurka ba ta buƙatar taimakon Spaniya ko waninta. A baya dai Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa Spaniya takunkumi bisa adawar da take yi da yaƙar Iran. Ita kuwa fadar White House ta ce Iran ba za ta ƙara samun damar barazana ga Amurka ba. Rahotanni daga manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sun nuna cewa kalaman mai magana da yawun fadar White House, Karoline Leavitt, na zuwa ne a daidai lokacin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ƙara tsananta. Gwamnatin Trump ta bayyana cewa tana ɗaukar matakai masu tsauri domin rage ƙarfin Iran tare da barazanar lalata muhimman kayayyakin more rayuwa kamar na makamashi idan ba a cimma yarjejeniya ba. Duk da dai a gefe guda, Iran ta musanta cewa tana tattaunawa kai tsaye da Amurka, yayin da har-haren jiragen sama da makamai masu linzami ke ci gaba da yaɗuwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a wasu ƙasashen Gulf. Mu karkare labaran namu na safiyar yau Talata da yadda wani rahoto ya bayyana dalilin da ya sanya Masar ta ja bakinta ta shiru kan yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Masar ta zaɓi yin shiru ne ko kuma ta nuna halin ko kula da faɗaɗa yaƙin Gabas ta Tsakiya saboda wasu dalilai na tsaro da tattalin arziki har ma da diflomasiya. Iran dai bata kai wa Masar hari ba saboda babu wata fa'ida ta kai tsaye, kuma hakan zai iya ɓata dangantakar da ke shirin kulluwa a tsakanin su. Masar na tsoron cewa yaƙin Iran na iya shafar iyakar Sinai, wanda zai iya kawo mayaƙan Hamas ko wasu ƙungiyoyi zuwa cikin ƙasar ta. Gwamnatin Masar ba ta ƙaunar Hamas saboda alaƙar da ke tsakanin Hamas da 'yan uwa musulmi, ƙungiyar ta Masar ta haramta. Masar ta fi son zama mai shiga tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma Iran maimakon shiga yaƙin kai tsaye, wanda hakan ke ba da damar kiyaye dangantaka da Amurka da Isra'ila. Haka kuma ƙasar na fuskantar matsalar tattalin arziki matsananci. Ko shiga yaƙin zai ƙara lalata mata tsare-tsaren farfaɗo da tattalin arzikin nata har zuwa tsawon lokaci. To abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Talata, 31 ga watan Maris na shekarar 2026, dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Fatan za ku biyo mu a daren yau, mun ganin mu da wasu sabbin labaran dangane da wannan yaƙi waɗanda suka faru daga safiyar yau ɗin zuwa wancan dare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.